الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Masu kallon mu wannan tasha ta Africa TV a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na ƙalubalen aure da ma'aurata a yau, muna yi muku sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya sake ba mu dama mu sake haɗuwa a cikin wannan shiri, mu ɗora daga inda muka tsaya a shirye-shiryenmu da suka gabata. Shirye-shiryen da suka gabata mun yi magana akan matsayin aure da tasirinsa a cikin halitta baki ɗaya. Sannan kuma mun gabatar da daga cikin shirye-shiryen akwai wanda muka yi magana akan niyya, akan abin da ya shafi cancanta kai ta yin aure. Me ke cancantar da mutum a yin aure shine shirin da muka gama, wanda muka gama shi a bayan nan kaɗan. Menene yake cancantar da mutum ya yi aure? Akwai maganar ya balaga, wanda kuma balagar tasa ta zo masa da sha'awa da makamantansu. Akwai maganar wadata, akwai maganar gata. Mun yi ɗan bayani a gurguje akan waɗannan. Daga ciki dai muna nan har yanzu akan maganar cancantar yin auren. Shine akwai abin da ya shafi lafiya, wanda lafiyar nan tana da faɗi. Magana ce ta lafiyar ƙwaƙwalwa. Shin ƙwaƙwalwar mutum lafiya take da har za a iya masa aure ya riƙe shi, ko ƙwaƙwalwarsa ba ta da lafiya? Ƙwaƙwalwar ta lafiya take? Eh, wannan yana da mahimmanci. Kamar yanzu misalin zamani da ake da kimiyya mai ƙarfi ɓangaren lafiya, yana da kyau a ringa bibiyar ƙwaƙwalen waɗanda za su yi aure, domin ai shi hauko wato taɓuwar ƙwaƙwalwa hawa-hawa ne. Hawa-hawa ne. Akwai wanda ƙwaƙwalwarsa ba a gane akwai matsala sai ya yi fushi, ya fusata, to yanzu ne taɓuwar ƙwaƙwalwarsa za ta iya bayyana. Akwai wanda shi ko da yaushe ƙwaƙwalwa tana iya nuna kanta. Bi ma'ana mutum da yana da lafiya ta hankali da tunani da sanin yadda in yi aure zai iya kula da shi'un na aure, ko ba zai yi wani abu a cikin zaman auren ba wanda zai bayu ga rashin hankali, kamar kisa da makamantansu, wal iyazu billah, da ire-irensu. To lafiyar ƙwaƙwalwa tana da mahimmancin abin la'akari wajen zaɓi. Idan ko a fiƙihu na shari'ar musulunci, idan aka yi mutum rufa-rufa ka auren masa da mai tabuwa wato mahaukaciya, to yana da dama ya rubokin wannan auren ko da an yi shi. Haka ma in aka lallaba ka aure mahaukaci ba a bayyana haukansa ba ya auri mai hankali, tana da dama ta yi rubokin wannan auren daga baya, wato ta nuna ba ta yi, ko ba magana ba za a ce kuma za a yi magana khul'i ba a nan, tunda abubuwa ba su bayyana ba. Ma'ana dai daga cikin abin da ke cancantar da aure shine akwai lafiya ta ƙwaƙwalwa da ta jiki. Yawwa, lafiyar ƙwaƙwalwa da lafiyar jiki. Lafiyar jiki abin da ake buƙata a gare ta shine jikinsa zai iya kula da auren, abin da matar take buƙata daga jikinsa zai iya samar da shi, abin da shi yake buƙata daga jikinta za ta iya samar da shi. Shine ko akwai wani ciwo ko rashin lafiya wanda zai hana ko kuma ya sa a haifar da cutarwa, kaga nan ba cancantar a yi aure, bai cancanta ba. Sannan yanzu kimiyyar zamani ta nuna daga cikin abin da yake dai cancanta ta fuskacin lafiya akwai maganar blood group ɗinsu, genotype ɗinsu yaya yake, idan suka haɗu ba za su samar da sikila ba da makamantansu. Ba wasu cututtuka da haɗuwarsu za ta haifar gare su ko kuma ga abin da za su haifa ko wata illa. In an gano wannan to bai cancanta ba, shi ma wannan cancanta ta rushe, sai dai a sake lalata wani ɓangaren. Yawwa, duk wannan suna cikin cancanta. Babu wata cuta bayyananniya wacce zai iya cutar da wanda za su yi auren ko wacce za ta iya cutar da wanda, duk suna cikin abin da za a yi la'akari da shi a cancanta. Babu wata cuta mai yaɗuwa Waccan aka yi auren zai yaɗa wanda bai da cutar, ita ce take da shi, ko misalin ciwon hanta, abin da ya shafi ciwon fuka, tarin fuka, ciwon kanjamau da sauransu, babu a tsakaninsu, da sauran cututtuka da suke ana iya yaɗa su ta hanyar kusantar juna, babu su. In babu lafiya shikenan an samu cancanta ta sigar lafiya da za a gabatar da abin da ya shafi cancantar a yi aure. Ta cancanta ta yi aure saboda ba ta da waɗannan matsalolin. Ya cancanta ya aure saboda bai da wannan matsalolin. Ta cancanta ta yi aure saboda ta cika sharuɗan nan. Ta kai lokacin da sha'awa ta fara zuwa mata, balaga ta zo mata, sannan tana da lafiyar da za ta iya aure. Ya kai lokacin da sha'awa ta fara motsa mishi, yana da lafiya kuma yana da wadata ko gata da zai sa ya aure. Wannan shine a mahanga ta nazari abubuwan da za su cancantar ga yin aure. Akwai abu na gaba wanda za mu zo gaban shi ne dacewar wa ya kamata in aura. Za mu zo kansa a hankali. Idan mutum ya gano cewar ya cancanta ya yi aure, ta cancanta ta yi aure, ya duba bai ga wasu matsalolin da za su hana shi su rusa masa wannan cancantar ba, ta duba ba ta ga wani matsalolin da za su hana ta su rusa mata wannan cancantar ta yi auren ba, to daga nan ne maganar niyya take zuwa. Yawwa, maganar niyya ta shi auren. Innamal a'malu bin niyyat. Dukkan ayyuka suna buƙatar niyya. Wace niyyar kai domin ka yi aure? Wace niyyar kika yi domin ki aure? Duk suna cikin ƙalubalen aure. Duka ƙalubale ne, cancanta da kuma niyya duk ƙalubale ne. Da wace niyyar kake son kai auren? Manazarta suna kallon cewa niyya kala uku ce shi a fuskacin aure kuma duk abin da mutum yake a duniya. Akwai wanda yake yi da mummunan niyya, akwai mai yi da rarraunan niyya, akwai mai yi da ingantaccen niyya. To wace niyyar ta hau a bisa nazari? Idan muka kalli ta sigar aure, akwai masu yinsa da mummunan niyya, maza da mata. Mummunan niyya ce ta sa zai auren, mummunan niyya ne ta sa za ta yi auren. Ana samu, domin an samu waɗanda kila zai yi auren ne da zimmar wannan matar da ya aura kila ya je ya kuma salwantar da ranta a wajen tsafi, ya je ya salwantar da ranta a wajen neman abun duniya. Ana iya samu ya je ya salwantar mata ko wani sashi na jikinta don zai wani tsafi, ya rasa yadda zai yi aura domin ya je aiwatar da wannan fasadin da ɓarnar tashi. Ko wanda yake auren da nufin ba matar auren ne gaban shi ba, a'a, so yake ta haifi, ta yi ciki, a je a zubar da cikin wannan ɗan tayin, ya je ya zubar, ya ne ya nemi kuɗi da shi, a indusin ɗinta a fitar mata da ciki don ya je ya nemi kuɗi da wannan ɗan tayin. Wani sai an haifi ɗan ma sannan ke iba ya je ya sayar. Kaga duk wannan aure ne da aka gina shi akan mummunan niyya. Akwai wacce take auren mijin domin ta yi tsafi da shi, domin ta salwantar da shi, domin ta halaka shi. Duk wannan mummunan niyya ce. Yawwa, don haka akwai masu yi da dalilan da sa a yi da mummunan niyya suna da yawa. Yawwa, to kai da ke da zaki aure, kai da zaki, wace niyya kuka yi? Wace niyya ce a gabanku? Mummunan niyya ce ko kuma me? Idan ba mummunan niyya ba ce, fa ni'ima, an fara taka matakin yin auren da zai ba da fa'ida. Amma in dai mummunan niyya ce aka gina domin a yi auren, mun kawo misalin ko ba mu kawo ba, to manufarsa dai mutum zai ne haifa ma kansa bala'i ne, ko bala'in duniya, ko kuma in an ɗaga masa ƙafa a duniya to zai haɗu da bala'in gobe kiyama. Saboda ya gina aure sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi da umarnin Allah, an gina shi akan mummunar hanya.
Yawwa, an gina shi akan mummunar hanya. Maimakon a yi shi don tabbatar da umarnin Allah da koyi da sayyidul wara sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, an je an gina shi kawai don cimma wasu muradai, muradan ma kuma ba na buƙata mafi kyau ba, miyagun bukatu. To kaga wannan mummunan niyya kenan a cikin wannan auren. Allah ya kiyaye mu. Duk mutumin da ya aure da mummunar niyya, to zai tozarta, in ma ya tozarta a duniya ne, wa in ma ya tozarta a gobe kiyama, ko kuma ya tozarta a duniyan bayan tozarcin yawmal kiyamata da yake jiran shi. Saboda me? Saboda bai ɗora abin akan niyya ba. Innamal a'malu bin niyyat. Kowane abu akwai niyyar da ake domin a ci natijar shi. Miyagu suna nan suna yin aure da mummunan niyya, mazansu da matansu. Zaka dole ne ma mutum sai ya zama ke kai in za ka yi aure ka zama ka nutsu, ka auri matar da ba ta da mummunan niyya a cikin yin aure. Dole in za ki aure ki nutsu, ki auri mutumin da ba shi da mummunan niyya a yin aure. Wannan ya zama wajibi kuma ya zama abin la'akari ga duk wanda yake son wato aurensa ya zama fa'ida gare shi. Allah ya datar da mu. Abu na biyu daga ciki shine maganar yin aure da rarraunin niyya. Akwai masu yin aure da rarraunin niyya. An ce rarraunin niyya, ana nufin niyyar ba haramtacciyar niyya ya ɗauka ba, ba mummunan niyya ba ce, amma ba ta da ƙwari. Kamar yin aure don yayi, wannan rarraunan niyya ce. Ai na ga kowa ma yin auren nan yake, nima bari in yi. Rarraunan niyya ce, ba ta da ƙwari. Saboda haka alaƙar bond of relationship, alaƙar da za a samu tsakanin ma'aurata, ita ma rarrauna ce, saboda ba a yi da ƙwaƙƙwaran niyya ba. Yawwa, rarraunan niyya za ta haifar da rarraunan aure ne, kamar yadda mummunan niyya za ta haifar da mummunan aure ne. Yawwa, sakamakon auren da auren. To haka rarraunan niyya da auren da sakamakonsa duk za su zama raunana. Wa ya ce ma ana aure don yayi? Ai ba yayi ba ne. A'a, kai lokacinka da kake gani ya dace da cancanta da cika sharuɗa shine za ka yi. Ba ruwanka da cewa wane yayi, wane yayi, wane yayi, wane yayi. Manazarta suka ce hatta yin aure domin tausayi ita ma rarraunan niyya ce. Ai zan aure ta ne domin in tausaya mata, niyya ce, amma rarrauna. Domin iya tausayi baya riƙe aure. Iya tausayi ba zai iya riƙe aure ba. Domin in aka zo aka zauna zaman aure, abin da Bature ke ce true colour ta kowa za ta fito. Yawwa, nagartar kowa za ta fito, raunin kowa zai fito, gazawa kowa za ta bayyana, ƙoƙarin kowa zai bayyana. Insha Allah a nan za mu dakata.